Sai ya kasance yanzu duk wacce mijinta ya ce zai ƙara aure, in dai ta faɗa wa Abida, to ana washe garin auren mijin da kanshi zai ce ya fasa. Wasa-wasa ƙaramar magana ta zama babba, ya kasance yanzu a ƙauyen Ɗan Ƙirya maza sun daina ƙara aure.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A lokacin da Abida ta koma gida a ranar, kwana ta tana tunanin mafita. Da safe kuwa ta zaunar da Salisu ta yi ta roƙonsa har da kukanta, wai ya taimaka kar ya yi mata kishiya. Amma Salisu ya ce ƙarin aure ta ɗauka ma ya yi shi ya gama. Don haka ya wuce ya bar ta a nan tsaye tana ta kuka. Ta rasa mafita, don haka ta nufi gida wajen mahaifiyar Salisu. Bayan sun gaisa da ita ne sai ga Abida na hawaye. Inna mahaifiyar Salisu cikin kulawa ta tambayi Abida abin da ya saka ta kuka. Ai kuwa ba kunya Abida ta durƙusa har ƙasa. Inna, ki wa Allah ki hana Salisu ƙara auren nan. Wallahi ji nike idan ya ƙara auren nan zan iya mutuwa. Inna ta saki baki tana kallon Abida cike da mamaki, kafin daga bisani ta ce, Abida, ki yi haƙuri, tunda kika ga Salisu ya nace akan ƙarin auren nan. To a wannan karan lalle babu mai iya dakatar da shi, domin ni ma ya daɗe yana faɗa min buƙatarsa ta ƙarin auren. Don haka ki kwantar da hankalinki, kishiya ba abar gudu ba ce, a wasu lokutan kishiya 'yar uwa ce kuma abokiyar zama. Maimakon Abida ta ji sanyi a zuciyarta, sai ji ta yi wani irin ƙululun baƙin ciki, musamman a lokacin da inda take faɗin wai kishiya abokiyar zama ce. Don haka bata ce komai ba, ta tashi ta tafi tana saƙe-saƙe haɗe da maimaita maganganun Inna a zuciyarta. Musamman inda take cewa babu wanda zai iya hana Salisu ƙara aure a wannan karan. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah, auren Salisu da Maimuna ya rage sauran sati guda. Tuni Abida ta yi rama ƙarfi da yaji, yanzu abinci ma da ƙyar take iya ci saboda bala'i da tashin hankali. 'Yan ƙauye kuwa tuni sun samu abun gulma, musamman mata. Kowa na zuba ido ya ga me zai faru idan aka yi wa Abida kishiya. Abin da kowa ya sani dai shine ba za a taɓa yin zaman lafiya a gidan ba tsakanin Abida da kishiyar tata. A ranar da ya rage sauran kwana 3 a ɗaura auren Salisu da Maimuna, ƙawayen Abida suka yi rukuni suka nufi gidanta, yayin da suka zauna suna taya ta jaje da jimami. Wata a cikinsu ta ce, Abida, wai babu wata mafita ne? Gaskiya inda kika shige mana gaba aka fasa ƙara mana aure, ya kamata a ce mu ma mun yi wani yunƙuri. Ɗaya ƙawar tata ta ce, wannan gaskiya ne wallahi, baki ji yadda hankalina ya tashi ba. Kullum da tunanin nan nake kwana nake tashi, ji nake kamar ni ce za a wa kishiyar. Wata a cikinsu ta yi ƙasa da murya haɗe da cewa, amma Abida, nake ganin me zai hana ki bi malamai domin neman taimako? Kishiya fa ba a bar wasa ba ce wallahi. A karon farko sai gani suka yi Abida ta yi wani shi'umin murmushi, kana ta ce, ku kwantar da hankalinku, ni ce fa Abida, ko kun manta ni nake shige muku gaba a yayin da mazajenku za su ƙara aure su fasa. To ta ya za a ce ni na kasa hana nawa mijin ƙara aure? Da jin haka dai sai suka cika da mamaki. Wasu na tambaya ta yaya za ta hana mijin nata ƙarin aure. Amma sai ta ce wannan ba damuwarsu ba ce, amma dai tana da tabbacin auren nan ba za a ɗaura shi ba. Haka ƙawayen nan nata suka tafi gida suna ta mamakin furucin Abida. Ai kuwa rana ba ta ƙarya, ana gobe za a ɗaura auren Salisu da Maimuna. Ranar da dare Salisu ya je wajen iyayen Maimuna ya ce musu ya fasa auren nan. Sun tambaye shi dalili, ya ce shi kawai haka ya ji baya ra'ayi, ƙara auren ne kawai ya fasa. Maimuna ma tana kuka ta yi ta roƙonsa ya faɗa mata idan wani mugun abin ya ji daga gare ta, don ta san halin mutane yanzu ana iya zagayawa a yi mata sharri domin a hana ta aure. Amma Salisu ya ce babu wani abu da aka faɗa masa, kawai auren ne ya fasa. Washe gari a lokacin da mutane suka samu labarin fasa auren Salisu, kowa ya yi mamaki. Wasu suna ganin dama Salisu yaudara ce ta kai shi wajen Maimuna. Wasu kuwa suna ganin duk da ƙare ba a banza ba, wataƙila ma asiri Abida ta yi masa. Sallau ma abokin Salisu ran shi ya yi mugun ɓaci a lokacin da ya ji maganar. Don haka ya tari Salisu da maganar domin shi ne ya haɗa Salisu da Maimuna.
Salisu kuwa ya ce haka kawai ya ji ya tsani Maimuna, sannan ya ji baya son ƙara auren ma kwata-kwata. Da jin haka sai Sallau ya fara zargin tabbas ba a banza ba, domin kuwa an ce ruwa baya tsami banza. Ƙawayen Abida kuwa ganin abin da ta faɗa ya faru sai suka je gidanta cikin farin ciki suna taya ta murna. Wata a cikinsu ta ce, "Ah, ashe da gaske Abida kin fi mu gaskiya, domin kuwa gashi cikin ruwan sanyi Salisu ya fasa auren nan. Wane malami ne wannan? A taimaka a haɗa mu da shi mana." Abida ta yi dariya haɗe da cewa, "Babu boka ba malam, 'yan dabaru ne kawai da ƙisa da ƙisisi na irin tamu ta mata." Bayan watanni da faruwa haka, ranar nan sai mijin ƙawar Abida ya ce zai ƙara aure. Matar tashi ta shiga tashin hankali, saboda ita ma ba ta son kishiya. Don haka ta je wajen Abida tana kuka tana roƙonta ta taimaka mata, ba ta son kishiyar nan. Ai kuwa Abida ta ce kar ta damu, ta je ta kwantar da hankalinta, mijinta ba zai ƙara auren nan ba. Matar da farko ta ji kokwanto a zuciyarta, amma haka ta tafi gida. Ana sauran kwana 2 ɗaurin auren mijin nata, sai ga ta ta dawo wajen Abida tana kuka. Yayin da take faɗawa Abida har yanzu bai fasa ƙarin auren ba. Abida ta ce, "Idan har kin yarda da ni to ki kwantar da hankalinki, auren nan ba za a yi shi ba." Haka kuwa aka yi, ana washe garin auren shi ma mijin ya je ya ce ya fasa auren. Lamarin da ya jefa Lanti ƙawar Abida farin ciki kenan, ai kuwa nan take ta fara ba ƙawayenta labarin cewa ba kowa ba ne sanadin fasa auren mijinta face Abida. Daga nan fa labari ya baza a ƙauye tsakanin mata. Sai ya kasance yanzu duk wacce mijinta ya ce zai ƙara aure, in dai ta faɗa wa Abida, to ana washe garin auren mijin da kanshi zai ce ya fasa. Wasa-wasa ƙaramar magana ta zama babba, ya kasance yanzu a ƙauyen Ɗan Ƙirya maza sun daina ƙara aure. Kuma yanzu kowa ya san ba aikin kowa ba ne face Abida, sai dai kuma kowa ya tabbatar da cewa Abida ba boka ba ce, kuma ita ba malama ba, balle a ce asiri take yi tana hana mazan ƙarin aure. Wannan lamari shine jefa mutane cikin ruɗani, domin kuwa sau da yawa ana sawa Abida ido amma ba a ganinta tana fita zuwa wajen boka ko wani malami. A lokacin da mazan gari suka ankara da irin masifar hana aure da Abida take jawo musu, sai suka kai ƙararta wajen mai gari. Ai kuwa mai gari ya sa aka kirawo ta haɗe da mata 'yan uwanta. Bayan sun gama taruwa ne mai gari ya dubi Abida haɗe da faɗa mata zargin da ake nata game da hana mazan garin ƙarin aure. Buɗar bakin Abida sai cewa ta yi, "Yallaɓai, wannan magana sharri ne kawai, idan kuma ba sharri ba ne to a kawo shaida. Na ga dai su da kansu mazan su ne suke cewa sun fasa auren nan, ba wani ne yake saka su su faɗa ba." Ko da jin haka sai mai gari ya juya ga mazan yana tambaya, shin ko akwai wata shaida ko hujja da suke da ita game da zargin da suke na Abida? Jin hakan duk sai mazan suka yi shiru suna raba ido. Duk da sun san cewa Abida na da alaƙa da hana mazan garin ƙarin aure, amma ba su da wata shaida a zahirance da za su gabatar. Ganin sun yi shiru, mai gari ya kalli duk matan wajen sannan cikin natsuwa ya fara yi musu gargaɗi da nasiha. Yana mai ƙara tunatar musu da cewa su ji tsoron Allah. Idan har maza suka daina ƙara aure to mata za su yi yawa a gari, kuma kowa Allah na iya ba shi ‘ya'ya mata. Idan lokacin auren ‘ya'yan ya yi babu manemi, a nan ne za su gane illa abin. Jikin mata da yawa ya yi sanyi da jin jawabin mai gari, amma wasu matan kuwa ko kaɗan nasihar ba ta shige su ba. Su dai a ganinsu idan ba za a yi masu kishiya ba, to ko ma me zai faru kawai ya faru. Haka dai aka watse a taro. Maza ba su sami yadda suke so ba, a ɓangaren mata kuwa sun yi matuƙar farin ciki, kuma sun ƙara jaddada godiyarsu ga Abida, domin yanzu kallonta suke a matsayin shugaba a gare su. Kaico, Hausawa suka ce rashin sani ya fi dare duhu. Masu iya magana kuwa sukan ce a juru zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Shekaru na ja yayin da matan ƙauyen suka zauna daram a kan ƙin yadda a ƙaro musu kishiya ta hanyar taimakon Abida. Sai dai wani abu da ba su ankara da shi ba shi ne, tuni samari sun fara yin ƙaranci a garin, yayin da 'yan mata masu tasowa kuma suka kusan linka samarin garin biyu a yawa. A shekarar da 'ya'yan Abida suka isa aure, 'Yan mata da yawa sun isa aure a ƙauyen. Amma lokacin da kaka ta yi, samarin da suka isa aure suka yi aure, sai ya kasance saboda yawan 'yan mata tamkar ma ba rage su ba. Daga lokacin ne fa wasu daga cikin iyaye mata suka fara shiga hankalinsu. A ɓangaren Abida kuwa har zuwa lokacin tana nan a kan bakanta, domin hatta 'yan mata sabbin aure suna zuwa wajenta neman taimako, wai don kar mijinsu ya yi musu kishiya. A haka shekara 2 suka shuɗe, amma lamarin bai canza ba. 'Yan mata sai isa aure suke amma babu mazajen auren, saboda ba wacce take so a yi mata kishiya, samari kuwa sun yi ƙaranci. Don haka mai gari ya sake tara mata a karo na ba adadi, ya roƙe su a kan su bar mazajensu su ƙara aure ko don saboda 'yan mata su samu mazajen aure. A wajen mata sun yi tamkar sun ɗauki maganar tasa, amma duk wacce ta je gida sai ta ja dogon tsaki kana ta ce, ba ni ba kishiya. Bayan wasu shekaru 2 ne fa abu ya ƙara ta'azzara, hatta su kansu iyaye mata suka gane cewa mata sun yi yawa a garin ba mazajen aure. Cikin lokaci ƙanƙani zina ta fara yawaita saboda 'yan mata sun girma amma kuma babu mazajen aure. Nan take hankali ya fara tashi, tuni dai wasu mata suka fara neman mafita. Sai dai kuma sun rasa ta ya za a samu mafitar bayan kuma su da kansu iyayen ba su yadda a yi musu kishiya ba. Ta ya za a yi wata ta yadda su kai mata ɗiyarsa a matsayin kishiyarta? Abin mamaki cikin wanda hankalinsu ya fara dawowa jikinsu har da Abida, domin kuwa nata yaran duk uku sun isa aure amma ba mazajen aure. Abin da ma ya fi ɗaga musu hankali shine sauran 'yan matan ana tsallakowa daga ƙauyuka neman aurensu, amma 'ya'yan Abida babu saurayin da ya taɓa zuwa domin neman aurensu. Ba komai ya sa haka ba sai don su kansu mazan duk wanda ya ji labarin halin mahaifiyarsa Abida na bala'in kishi, sai ya ji yana tsoron auren ɗiyarta kar a je ta yo gadon mahaifiyarta. Sau da dama yaran Abida sukan sa ta gaba su ta mata kuka, tun tana yi musu masifa tana ƙara jaddada musu cewa ba su ba kishiya har abada, har dai ya zamo jikinta ya fara yin sanyi. Kwanaki na ci gaba da tafiya yayin da al'amura ke ta kwaɓewa a ƙauyen Ɗan Ƙirya. Wata rana wani mummunan abu ya faru wanda ya tayar da hankalin kowa a ƙauyen. A lokacin da aka samu fiye da 'yan mata 5 da cikin shege, a lokacin ne fa iyaye mata suka ruɗe. Domin kuwa duk yarinyar da aka bincika wanda ya mata ciki sai a samu mijin wata daga cikin matan da suka hana mazajen su ƙara aure ne. Abin da ya dagula tunaninsu kenan. Ana cikin wannan yanayi ita ma babbar ɗiyar Abida aka same ta da ciki. Ba a yi sati ba mai bi mata ma ta yi cikin shege. Don haka Abida ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba ita ma. Tun ana shari'a da mazajen da ke yi wa mata ciki abin har ya fi ƙarfin mai gari, domin kuwa sun fara yawaita. A lokacin da lamarin ya ta'azzara sai mai gari ya sake haɗa taro na maza da mata. Ya fara da ɓangaren mata yayin da ya musu jawabi cikin fushi da ɓacin rai. A cewarsa da abin da ya faru laifinsu ne. A kan wani banzan kishi nasu yanzu ga abin da suka jawo wa ƙauyen nasu. Su kansu mazan mai gari ya bi su da tur da Allah wadai. A cewarsa duk wanda ya yi wa wata yarinya ciki idan ta haihu, shi da kansa zai ɗauki ɗan ya kai wa uban kuma dole mutum ya ansa. Sannan ya juya kan Abida ya buƙaci ta faɗi gaskiya idan har ita take hana mazan garin yin aure. Da farko ta yi niyyar yin gardama amma kuma sai wasu daga cikin matan suka tona mata asiri domin sun yi nadama, musamman abin da ya faru da 'ya'yansu. Ko a lokacin da suka tona mata asiri Abida ta yi gardama, amma sai dai duka matan wajen sun tabbatar da cewa ita ce. Sai dai su kansu ba su san ta wace hanya take bi tana hana mazan garin ƙarin aure ba. Ko da jin haka sai ran maza ya ɓaci, ciki kuwa har da Salisu. Har wasu sun yi yunƙurin rufar mata da duka sai mai gari ya dakatar da su, ya buƙaci Abida ta yi bayani cikin ruwan sanyi. Idan kuwa ta ƙi to zai ba da dama mazan su saka ta ta yi magana. Ganin cewa ba ta da wani mafita hakan ya sa ta yi musu bayanin duk abin da ta aikata.
A cewarta tun da farko lokacin da Salisu ya nace sai ya ƙara aure, a wannan lokacin ne ta rasa mafita. Shi ne ta je wajen wani malamin zaure, shi ne ya ba ta wani baƙin asiri na mallaka aljana. A lokacin da ta haɗa asirin ta yi nasarar mallaka aljanar, kuma baƙar aljanar ita ce take hana mazan garin ƙarin aure a duk lokacin da Abida ta tura ta wajen mutum. Ko da jin haka mutane sai suka cika da mamaki, ashe duk tsawon lokacin nan da baƙar aljana Abida take haɗa su shi ya sa maza suka gagara ƙarin aure. Cikin fusata wasu suka yi kan Abida, sai dai tuni mai gari ya sake shiga tsakani. Yana mai ba su haƙuri haɗe da cewa zai ɗau mataki. Mai gari cikin tsawa ya ce wa Abida ta yi gaggawar warware sihirin nan da ta yi, in ba haka ba kuma za a yi mata tsatsauran hukunci. Tun kafin ya gama magana Abida ta rushe da kuka. Cikin kuka take bayyana musu cewa ai ita kanta ta yi nadama. Kuma tun da yaranta suka rasa mazajen aure daga lokacin ta shiga taitayinta, ta gane cewa ta aikata babban kuskure. Amma sai dai kuma ta kasa warware sihirin da ta yi na baƙar aljana. A lokacin da ta koma wajen malamin da ya bata kuma ta tarar da shi ya mutu. Hankalin jama'a ya tashi, mai gari a fusace ya sake cewa, "Kina nufin yanzu asirin nan ba zai karye ba kenan?" Abida ta ce, "E to ni na yi iya ƙoƙarina ya ƙi karyuwa. Na yi duk abin da malamin ya faɗa min cewa idan ina so in karya, amma asirin ya ƙi karyuwa." Mutane suna jin haka tuni wasu suka fara ƙwalla suna faɗin Abida ta cuce su. Mai gari ya ce, "Ai kuwa haka za ki ci gaba da jarabawa ba dare ba rana har sai kin karya wannan sihirin. Domin ba za mu yadda garinmu ya dawwama a haka ba. Ga shi zinace-zinace ya fara yawaita saboda rashin aure ga 'yan mata." Tun daga wannan rana kuwa aka saka wa Abida ido, kullum sai ƙoƙari take na karya sihirin da ta yi, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai da aka shafa watanni kusan 5, ranar nan kwatsam sai mijin wata ƙawar Abida ya ce shi dai aure zai ƙara. A lokacin da ya faɗa haka, maimakon matar tashi ta jawo shi za a yi mata kishiya, sai ta cika da farin ciki. Don haka ita da kanta ta yi ta yaɗawa, tuni zance ya bazu a gari Malam Tanko zai ƙara aure. Tuni mai gari da sauran manyan gari suka shiga maganar, aka kai kayan aure da sadaki gidan su budurwar da zai aura. Ana washe garin ɗaurin aure duk ƙauyen kowa ya cika da fargaba. Mutane suna fatan a ce asirin ya karye. Amma ta wani ɓangaren suna tsoron a ce asirin bai karye ba Tanko ya je ya ce ya fasa auren. Don dama haka ne ke faruwa, sai ana gobe ɗaurin aure sai kawai namiji ya je ya ce ya fasa auren. Washe gari kuwa aka tashi da farin ciki domin kuwa Tanko bai ji yana son fasa auren ba, har aka taru aka ɗaura masa aure da budurwa. Wannan lamari ya jefa mutane cikin farin ciki da annashuwa. Hakan ya tabbatar musu da cewa asirin da aka yi na baƙar aljana ya karye. A cikin satin dai tuni aka ɗaura aure fiye da guda 10, kuma duka mazaje masu mata ne suke ƙara aure. Mata kuwa tuni suka sassauta da kishinsu suka rungumi kishiyoyinsu aka ci gaba da zaman haƙuri a tsakani. Bayan shekara guda tuni rayuwa ta dawo kamar da, mazaje suka ci gaba da ƙara aure. Yanzu 'yan mata mara aure sun ragu sosai. Abida kuwa ta shiga cikin tashin hankali domin har zuwa lokacin babu wanda ya yi yunƙurin auren ɗaya daga cikin 'ya'yanta. Hatta wanda suka yi musu cikin shege ma bayan yaran nata sun haihu an kai musu ɗiyansu, amma sun ƙi amincewa su auri yaran. A cewar su wataƙil su ma 'ya'yanta sun yi gadon baƙin kishi irin nata. Abin ba ƙaramin ciwo ya yi wa Abida da 'ya'yanta ba. Sau da dama sukan tasa ta gaba suna kuka suna faɗin, "Mama, kin ga abin da baƙin kishin ki ya jawo mana ko? Yanzu kowa tsoron haɗa zuri'a da ke yake." Ita ma cikin kuka sai ta ce musu, "Ku yi haƙuri ku yafe min, na yi nadama, yanzu ko mata uku mahaifinku zai ƙaro na yarje masa, sannan kuma idan kun samu ko mai mata ne, da gudu zan amince a ɗaura muku aure da shi." Idan Salisu ya ji haka sai ya ce, "Wa za ta yadda a yi mata kishiya bayan ke ma kin hana mijinki ya ƙara aure?"
In ta ji haka sai ta ba shi haƙuri, ta san cewa magana yake faɗa mata a fakaice. Daga ƙarshe dai dole Salisu ya kwashe Abida da 'ya'yanta suka canza gari, saboda ya lura idan shekara 1000 za su yi a garin Ɗan Ƙirya, 'ya'yanta ba za su taɓa auruwa ba, saboda babu wanda zai manta da irin baƙin hali na mahaifiyarsu na kishi. A can kuwa ƙauyen Ɗan Ƙirya aka ci gaba da zaman lafiya tsakanin kishiyoyi. Tuni dai wasu matan suka yi nadamar biyewa zuciyar da suka yi a farko na hana mazajen su ƙara aure. Ƙarshen labarin Abida mai baƙin kishi kenan. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran makamantan wannan masu daɗi. A yanzu dai King Isa abokin hira yake cewa bisalam, a huta lafiya. Sai mun haɗu a labari na gaba.